Zuciyarmu ɗaya, littafi na biyu. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon ƙaga, ƙarshen aiki, Imamul Mursalina, mai ceton mu ranar tsayuwa, Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Zuciyarmu Ɗaya, littafi na biyu. Tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka nake cewa mu je zuwa a littafin. A darasi na farko na san ba ku manta da inda muka kwana ba. A na biyun za mu ɗora daga nan wajen, amma kafin in wuce zan ɗan yi wani tunatarwa a gare mu gabaki ɗaya da kuma bayani da zan yi. Abu ne da ya shafi duniya. Alamomi guda 10 ga wadda duniya ta aure shi. Zan ɗan lissafo mana kaɗan daga ciki. Abu na farko daga cikin alamomi 10 da zan lissafo, idan ya zamana ba ka jiran sallah sai dai sallah ta zo ta jira ka. Abu na biyu, idan ya zamanto za ka iya kwana 2 ko fiye da haka ba tare da ka buɗe Alƙur'ani ba, saboda wai baka da lokaci. Abu na uku, idan ya zamana, abu na gaba, idan ya zamana ka fi damuwa da ka burge mutane ko da za ka saɓa wa Ubangijinka. Abu na huɗu, idan ya zamanto kullum tunaninka yadda za ka tara dukiya ne, baka da lokaci bare ka yi tunanin ranar hisabi ko ranar tsayuwa. Abu na biyar, idan ya zamana baka karɓar nasiha. Abu na shida, idan ya zamana rayuwarka baka damu da ita ba sai dai rayuwar da zaka burge mutane. Rayuwa ta fi burge ka, rayuwar da ta fi burge kan ma sai rayuwar mawaƙa da makaɗa da kuma 'yan ƙwallo. Abu na bakwai kuma, idan ya zamana baka da lokacin sauraron wa'azi ko karatun Alƙur'ani mai girma. Abu na takwas, idan ya zamana kana jinkirta aikin alkhairi sai wani lokaci. Abu na tara kuma, idan ya zamana baka da lokacin neman ilimin addinin ka sai na neman duniya. Allah sarki. Wannan shine ɗan takaitacce na tunatarwa da nake so na yi mana mu hankalta 'yan uwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutanen da suke kusa da ni a ranar tashin alkiyama su ne mutanen da suka yawaita yi mini salati. Ni ɗan Hamza ina cewa Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka tsarkaka, don darajar al'arshinka Allah, don girman mulkinka Allah, don soyayyarka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tunatar da ɗan uwan shi wannan saƙo, ko da mutum biyar ne, Allah, Allah ka ji kansa, ka gafarta masa, ka ɗaukaka shi duniya da lahira, ka kare shi daga maƙiya. Ya Allah, ka haɗa shi da manzanka cikin sauƙi ranar alƙiyama, sannan ka yi masa tukuici da mafificiyar aljanna maɗaukakiya. Amin summa amin. Wannan ɗan tunatarwa da zan yi gare mu kenan ƴan uwa. Don haka nake cewa ku yi haƙuri, mu je zuwa cikin littafin Zuciyarmu Ɗaya, littafi na biyu, don jin yadda za ta kaya.
Washe gari da safe, bayan na gama komai, na yi breakfast, na ajiye wa Tahir nasa a dining. Na ɗauki na su Zaidu na tafi na kai musu. Lokacin da na kai tire ɗin farko, babu kowa a falon. A zuwa na biyu ne na tarar da su dukansu su uku a dining. Na ajiye zan juya kenan. Budurwarsa ta kira ni, ina dawowa ta ce kada na ƙara dawowa wajensu na kawo musu abinci da yagaggun kaya, tana jin ƙyanƙyame na. Ba tare da ya kalli gefen da Jidda take ba ya ce, kin ji abin da ta ce ko? To kar ki ƙara. Ta ce to, da sauri ta wuce sumai sumai. Da rana tana kicin tana aiki, ta je ana nokin ɗin ƙofar falon su, ta je ta ajiye yankan kuɓewar da take yi, ta je ta buɗe. Farida ce da kaya a hannunta, ta gaida ta cike da ladabi tare da matsa mata ta shigo falon. Zama Farida ta yi tana ƙara kallon falon tare da jinjina wa tsafta irin ta Jidda. Jidda saboda ƙamshi tare da sanyin AC da yake gauraye falon gaba ɗaya. Anitsa ta ce, kina buƙatar wani abu ne?
Farida ta ce, "No, bana buƙatar komai." Kaya ta miƙo mata, hannunta na rawa ta ce, "Kaya ne na baki in kina buƙata, in ba matsala." Hannu bibbiyu ta sa ta karɓa, tana tsananin buƙatar sutura dama. Ta ce, "Na gode, na gode," cikin sanyin murya kafin ta kai ɗaki ta dawo. Tare da Farida suka ƙarisa aikin, don Farida ita ce ita ma aikin za ta koya. A hankali suka yi mugun sabo da Farida, tare suke shiga kicin. Farida na koyon aiki a gurinta. Tahir ma dai babu abin da ya canza a halinsa, don yanzu ko a gaban Farida jibganta yake, idan ya ga dama haka zai dake ta. In ya gama, Farida za ta rarrashe ta. Yau dai gidan tsid, babu kowa daga ita sai Zaidu. Tahir ya yi tafiya, Farida ta je Lagos gurin iyayenta don sun dawo daga tafiyan da suka yi. Falon Zaidu ta gama gyarawa, ta haye sama ta gyara ɗaki don yana gadin ɗin gidan yana shan iska. Toilet ta shiga ta yi wanka, ta fara wanke gurin, kunna ruwa, hannunta ya taɓa shawa. Ruwan ya jiƙa mata hijabi. Ɗan ƙaramin tsaki ta yi ta cire hijabin, ta ce tana tsaki. Bayan hijab ɗin ma har da gashi na wanda Farida ta gyara min kafin ta tafi. Zara ribon ɗin ta tana kakkaɓe gashinta bayan ta ɗora hijabinta a kai ƙofar toilet ɗin kawai don ya ɗan sha iska kafin ta gama. Zaidu ya shigo ɗakin, ya ji bai ji motsinta ba, ya yi tunanin ta gama ta fita. Tuɓewa ya yi tare da ɗaura tawul a ƙugunsa ya faɗo toilet ɗin. Bata san da shi ba sai ganinsa ta yi, bata san lokacin da ta kurma ihu ba. Cikin zafin nama ya fisgo ta da hannu ɗaya ya rufe mata baki. Wani irin kasala ne ta dirar musu lokaci ɗaya shi da ita gaba ɗayansu a tare. Fiskanta ya kalla tare da dogon gashinta, muryan shi a kasalance ce, "Kina son ki fasa min dodon kunne ne?" A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, tsoro na ji." Sake ta yi saurin ɗauko hijabinta. Garin sauri ne ya ja ta da ƙarfi, santsi ya ɗibe ta ya riƙo ta. Kasancewar akwai ruwa kuwa ko ina a toilet ɗin, shi ma ƙafafunsa suka kasa ɗaukarsa da tsayuwa, sai gaba ɗaya kawai suka faɗo suka faɗa cikin bahon da ke cike da ruwa. Ita ce a ƙasa, shi kuma yana kanta, ya yi jagab da ruwa. Wani kallo Zaidu ke binta da shi, idanunta na neman ƙanƙancewa saboda gashin ta kwance a cikin ruwa. Da sauri ta miƙe ta fito ta bar sa a ciki za ta fice. Jidda ya kira ta, ta tsaya ba tare da ta juyo ba cikin tsananin mamaki, ashe ya san sunanta. Fitowa ya nufo ta, saurin rintsa idanunta ta yi. Sai kawai ta ji ya fice. Ajiyar zuciya ta yi, ta ga ya dawo da jallabiyarsa da ɗan ƙaramin tawul na tsane kai ya miƙa mata. Rufe toilet ɗin ta yi, ta cire rigarta da ta jiƙe tana digar da ruwa, ta sa jallabiyarsa ba tare da naɗe kanta da tawul ɗin, ta yi saurin fitowa ta bar shashin gaba ɗaya. Tun da ta fito falon, Zaidu idanunsa suke kanta don dawowarsa kenan daga tafiya. Kai, ba haka abin yake ba. Tun da ta fito daga shashin Zaidu nake nufi, ta fito daga shashin Zaidu kenan, idanunsa suna kanta don dawowarsa kenan daga tafiyar da ya yi. Kuma idan ba gizo idanunsa suke masa ba, lallai rigar Zaidu ce a jikinta, kuma ga dukkan alama wanka ta yi daga can. Gabansa ne ya buga da ƙarfi saboda wani zargi mai mugun ƙarfi da ya dira a ransa kafin ta ƙariso shiga falon ɗin. Ta gan shi a tsaye a gabanta, ta durƙusa ta gaishe shi. Bai tsaya amsawa ba, ya fisge tawul ɗin kanta don tabbatar da zarginsa. Ai kuwa zargin nasa ne ya tabbata don ganin gashinta a jike. Shigo za ta shige, ya shaƙe ta da ƙarfi cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Me kika yi? Me yasa kika cutar da ni daidai lokacin da na yi nadama na tuba zan karɓe ki matsayin matata? Ashe tuntuni haƙurinki ya ƙare, kina cutar da ni da igiyar aurena da ke kanki? Kin cuce ni, kin cuci ƙanina da kika koya wa ƙanina halin zina." A razana ta ɗago ta kalle sa za ta yi magana, ya sake mata wasu mahaukatan mari guda biyu wadda sai da jini ya ɓallo ta hanci da bakinta. Ko motsi ba ta yi ba saboda raɗaɗi da yake cinta. Zanta ya yi kamar wani abu a yashe. Zaidu Da ita ya wurgar a bakin ƙofa tare da kiran sunan Zaidu da ƙarfi. Cikin nutsuwa ya fito yana kallon Jidda yadda jini ke fita hanci da bakinta. Daidai nan Farida ta sa kan motar ta gidan. Abin da ta gani ne ta ƙaraso gun da gudu tare da tallafo Jidda da take kuka. Fisgo ta yi da ƙarfi Tahir ya yi tare da cilla ta gaban Zaidu. Cikin ɓacin rai ce, "Ni Tahir na saki Jidda matata saki uku saboda laifin cin amana da na kama ta da shi. Wannan shine hukunci na farko, na biyu kuma na ƙarshe da zan yanke. Wannan kuwa shine zan haɗa ta aure da wadda suke tare a kowane lokaci." Yana gama faɗan haka ya bar gurin cike da mugun ɓacin rai, yana hucin takaici. Lallai kan yau ake yin ta a cikin littafin Zuciyarmu Ɗaya, littafi na biyu, babi na ɗaya. Me kuke tunanin zai faru kenan? Kai, ni kaina ban sani ba. Don haka nake cewa mu je zuwa kawai. A hankali ta fara rero wani sabon kuka tare da faɗin, "Farida, Farida, wallahi ban yi ba, ban yi komai ba. Ban san ma abin da ya shafi zancen da yake faɗa ba, ban taɓa zina ba, na rantse ban." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta ci gaba da rero kuka abinta cikin ƙuna rai. Kukan da take rerowa ne yake shigarsa a hankali yake wargaza nutsuwarsa. Rintsa ido ya da ƙarfi tare da cewar, "Farida, take her away, hayaniyar kukanta na damuna. Please and please, kema I want you to be alone. Ku bar ni in buƙata, ina buƙatar hutu kai ni kaɗai. Don Allah ɗauke ta ku bar nan." Duk yadda ta so ta daina kuka ta kasa, don ranar yau tana ɗaya daga cikin manyan ranakun baƙin cikinta. Farida ce ta rarrashinta, da ƙyar kukan ya tsagaita, amma banda hawaye don su kam suna ta kan tsere. Haka ɗauke ta suka bar wurin. Wata 3 cif cif kenan yanzu lokacin da ya cika wata 3 da Tahir ya sake ta, duk da babu wani al'amari na aure da ya shiga tsakaninsu. Azaba kuwa yanzu ne ta yi mugun ninkuwa sosai, zagi kuwa an samu ƙari, don yanzu har mazinaciya yake kiranta. Duka ma yanzu babu laifi, don tun da ya yi sakin nan bai fiye tafiya ba. Akwai ranar da ya mata wani irin duka a gaban Zaidu, sai da Zaidu da kansa ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki. Farida da kanta ta zo, ta kusa kwana 4 a gidan tana jinyar ta kafin ta koma gida, inda kuma dama can yanzu duk ɗaya ne da da can yanzu. Don dama bata taɓa jinta a matsayin mai aure ba, bare yanzu da babu. Ya kasance Juma'a da safe nake jin sanyin jiki tare da faɗuwar gaba, sai kuwa na danganta hakan da wani irin yanayi da zan shiga saboda Tahir baya fita. Tahir ya yo waya wayo, ya yi ado cikin wata haɗaɗɗiyar shaddar safara tas har da babbar riga. Kira na yayi, na duka gabansa na gaida shi, bai amsa ba, ya miƙo min farar wani irin yanayi. Shadda ne mai kyau mai masifar tsada tare da agogon diamond da sabbin takalmi masu kyau da tsada. Ce, "Ki kai wa Zaidu ki ce ya shirya cikin wannan kaya, lokacin sallar Juma'a ya kusa." Tana zuwa ta yi ne ce, "Shigo." Ta miƙa masa kaya tare da faɗan sauran saƙon ta koma. Bai yi mamaki ba ko tuntuni dama ya shirya haka. Falon Tahir ɗin ya shi yana baza wani uban ƙamshi. Allah sarki Jidda. To yanzu me ya nema tukun makoman labarin nan? Ni kana ban sani ba, yadda in ce mu je zuwa kawai a cikin littafin ɗin don jin yadda za ta kasance a ciki. Don ni yanzu ban sanya abin da ya kasance ba. Hakan kuwa aka yi. Tana kaiwa ta da falo ya shiga. Bayan ya gama ne falon su Tahir ɗin ya shiga, yana baza wani uban ƙamshi mai sanyin daɗi. Ɗauke da kula ta fito kicin za ta wuce dining, idanunta suka sauka a kansa daidai lokacin shi ma nasa suka sauka nata. Saurin ɗauke kai yayi yana kallon Tahir da ya sauko yana faɗin, "Mu wuce kawai, kar mu yi latti." A hanyar su ta tafiya ne cikin mota ya kalli Zaidu ya ce, "Zaidu, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm say it now. I'm say it now. Yanzu dai abin da nake so ka sani, ina so zan baka mamaki ne. A halin yanzu ina so ka sani, yau yau za a ɗaura aure na." Kallon mamaki Zaidu ya masa cike da nuna jin zafin abin ya ce, "Amma yaya Tahir, shine za ka yi aure yau kuma kake faɗa mini yau ɗin ma a hanyar mu ta tafiya zuwa ɗaurin auren?" "Sorry little brother, abin ne ya zo da wani irin yanayi saboda program ɗin da za a yi Shi yasa ka ga baka samu je da wuri ba. Program da za ni na shekara ɗaya a Morocco, kuma ina buƙatan zuwa da mata. Idan haka ne, to me yasa ka saki matarka? Za ka san dalili na na yin haka ba da jimawa ba. Suna isa babban masallacin Juma'a aka yi sallah. Ana idar da sallah aka gama, aka fara ɗaurin aure. An ɗaura auren Tahir Abdulhamid da Siyama Shitu. Sai ɗaurin aure na gaba wadda aka ɗaura, wadda za a faɗa sunayen. Tahir ya ɗauki alhakin Zaidu ba tare da ya ji ba, ya ɗauki hankalin shi. An watse taro lafiya, an gama babban abin da aka gama. Mamakin Zaidu dai dukkanin friends ɗinsa da suke kusanci da shi sun zo ɗaurin aure. Gida suka wuce. Suna isa Tahir ya ce Zaidu ya biyo sa falonsa, zai magana da shi. Suna shiga ko zama bai yi ba sai ga Barista Bashir ya shigo cikin shiga ta alfarma. Ga dukkan alama shi ma ya halarci ɗaurin auren. Gaisawa suka yi, ya ɗora da yawa Tahir congratulation. Farin ciki ya nuna masa tare da cewa, "Bismillah barista, zauna." Murya ya ɗaga ya kwala mini kira. Cikin nutsuwa da sanyin jiki da fito. Tana ganin Tahir da wani masifaffen daɗi da ta ga barista, daɗi ya kama ta. Durƙusawa ta yi ta gaida shi, ta miƙe za ta kama ruwa, Tahir ya dakatar da ita. Fara magana ya cikin tamke fuskansa. "Barista, jiya kana dawowa na je gidanka, na maka bayanin komai na Daddy kafin ya rasu. Ya ce bai yafe a cire Jidda daga zuri'arsa ba ko? Lura da Zaidu zai fi iya riƙe amanar Dad ne yasa na yanke wannan hukunci, kuma dalilin da yasa na yi hakan ɗin saboda lura da na suna buƙatar hakan, kuma ni babu ko wani kallon aure da na taɓa mata, bare kuma wani abin da zai shiga tsakanina da ita. Don haka kai ma ka shaida, yau auren da aka ɗaura, an ɗaura musu aure ne." Tsaya, tsaya, tsaya ya Tahir, saurara da Allah. Ya yi magana ne cikin ɗaga murya da ƙarfi. Ban gane me kake ƙoƙarin faɗa ba ya, me kake so ka ce mini? Lallai kam. Dafa Tahir yayi yana faɗin, wayo Tahir kai. Ya dafa Zaidu ya cewa, "Saurara ƙanina, calm down my little brother. Idan ka kwantar da hankalinka ka saurare ni, za ka fahimci zance na. Abinda nake nufi a nan shine, kai Zaidu ƙanina da Jidda wadda Daddy ya bar mini amanan ku a hannuna, wannan shine babban gata da zan iya muku a rayuwa, na ɗaura muku aure a yau. Barista Bashir ya da ya kasance wakilin Jidda, ni kuma na kasance wakilinka a yau. A nan dai mun ɗaura muku aure, don haka ina ga is better idan ta haɗa kayanta ta koma ɓangarenka. An jima kaɗan za a fara gyara mini ɓangare na a kamin amaryata. Babbar rigar jikinsa ya fisge tare da cille da ita, yana fidda wani irin zufa, ya fara magana cikin kulewa. "Yaya, na taɓa nuna maka wata ƴa mace a duniyan nan da na ce maka ina son ta ne? Na taɓa faɗa maka ina son na yi aure ne? Daddy tun yana da rai ya san da ni, amma ya aura maka ita. Wannan shine amanar da Daddy ya bar maka ko? Amanar kenan ka riƙe, amanar tawa da natan kenan. Ka ruguza rayuwana ta hanyar ɗaura mini aure da wannan abar. Na taɓa ce maka ina son ta ne? Matarka ce." Oh wait, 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 oh my God, yaya, kana nufin kenan ni kake zargi da ita lokacin da kace tana? Wani ɓacin rai ne ya taso masa, zuciyar shi ta ka iya wuya, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Ya dunkule hannu ya bugi center table da ke gabansa na falo. Ai take ya fashe, shi ma hannunsa sai da ya fidda wani irin yanayi, jini ya fara zuba saboda glass da ya yanke shi. Tahir da barista duka suka miƙe. Tahir ya riko kama hannun Zaidu, cikin ruɗu yake cewa, "What do you think? What are you going to do, Zaidu? Please kan saurara da Allah, tun kafin ma mu yi nisa ka warware auren nan. Ba na son ta, ba na son ta, ban taɓa jin ina son ta ba, kuma ba zan so ta ba. Na rantse ban taɓa aikata zina ba, bare kuma ga matarka. Wannan ba ta cikin tsarin matan da nake so, ka gane? Ba zan taɓa son ta ba, please." Ya yi am ɗaga masa hannu ya cikin ɗan ɗaure fuska da ɗankewa ya ce, "Idan har ni yayanka ne kuma da kake so, to tabbas ba za ka saki Jidda ba, za ka bar wannan auren. Ina so na gani za ka iya yin abin ko kuma yaya za ka iya sadaukarwa saboda ni kamar yadda nake sadaukar da farin ciki na saboda kai koyaushe, ko kuma me?" Yana gama faɗin haka ya bar falon. Shi ma Zaidu a fusace ya bar falon, yana ji kamar zuciyar shi za ta fashe. Allah sarki Jidda. Yau kam ko hawayen ma babu a idanunta saboda sun bushe, sai dai idanunta da ya jajir. A hankali barista ya matso Tare da ajiye mata damin kuɗi ya ce, "Jidda, wannan shine sadakinki, kuma ki yi haƙuri Jidda, da yardan Allah wannan aure zai canza rayuwarki, ki ci gaba da juriya. Rayuwa kenan, haka Allah ya tsara miki." Har ya gama magana ya fice, bata ce komai ba. A hankali ta yi miƙe ta yi ɗaki, tana jin zuciyarta na mata wani irin zafi da ciwo. Kuɗin sadakin ta kalla, ko ya zo mata mai mugun cire. Ni Jidda, yanzu a haka zan yi rayuwata? Kowa baya so na, gudu na yake yi, kowa gudu na yake, a haka zan ƙara rayuwa gurin bauta ma 'ya'yan daɗin Lakwaja suna ta tangaririya da ni. Kuka ne ya ci ƙarfinta sosai har take neman shiɗewa. Jama'ar amaryar Tahir ne suka fara zuwa domin gyara ko'ina don jin daɗi akwai a gidan, komai yana nan. Miƙewa ta yi da ƙyar tana bin bango saboda jiri da ciwon kai da ke damunta da ta ini da shi. Toilet ta shiga ta yi alwala, ta zo tana sallah. A cikin addu'a ne wayar da ke ɗakin ya ringin. Muryarta a dashe ta daga. Tahir ya ce, "Ki fito, bakin kayan amarya sun fara zuwa. Ki taya su aiki, ki tabbatar da kin kai wa Zaidu abinci, kada ɓacin rai ya hana shi cin abinci, wani abin ya same shi." Ƙare wa wayar kallo ta yi bayan ta ajiye, tana tunanin yadda ya damu da ɗan uwan nan nasa, amma ita ko kaɗan. Mutane ne suka fara yawa a gidan, ana ta gyare-gyaren sauran ɗakuna biyu da ke falon na kusa da nata. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaida su, babu wanda ya kalle ta bare ya amsa. Kicin ta wuce ta ɗora wa Zaidu kofi ba tare da ta yanka masa fruit ta jera ba. Haka ta gama komai, ta dawo ta haɗa masa fruit ɗin ma ta yi ɓangarensa. A hankali ta buga ƙofar don sanin baya son hayaniya, bare yau ma da ransa ke ɓaci. Ganin ta jima a tsaye ne bai buɗe bai sa ta murɗa a hankali ta shiga tare da ‘yar siririyar sallamarta. Dining ta nufa cikin sa'a ba ta son su haɗu. Wata irin razananniyar tsawa da ya daka mata ne ta yi saurin tsayawa tana girma. Cikin zafin fushi da ɓacin rai ya zo kamar zai dake ta, ta yi saurin ajiye tire ɗin, za ta juya da sauri saboda tsoro. Ya riƙe ta ta baya tare da binciko ta yana magana cikin fushi. "Ke kika faɗa wa Yaya Tahir kina so na da har ya yanke min jin daɗin rayuwa ta hanyar ɗaura min aure da ke? Kalle ki, kalle ki, ki kalle ni, ki kalle ki, kin ga na yi miki kama da mahaukacin da zai so ki har ya aure ki?" Cikin tsananin ihu da ɗaga murya ya ce, "Ba da ke nake magana ba." Rintsa idanunta ta yi, hawayen da suke zubowa suka ƙara gangarowa. "Abin da zan faɗa miki daga yau shine kada ki ƙara bari na ga wannan baƙar fiskan taki, ba na son ganin ki, don haka ki nesa da ni." Cikin sanyin jiki, ido cike da hawaye ta ɗago ta ɗora su a kansa tana masa wani irin kallo. Me yasa kowa ya tsane ta? Duk rashin son da Tahir ke mata, ba ta jin ciwo kamar yadda yanzu take jin ciwon Zaidu baya son ta. Ɗauke idanunsa ya juyar da kai ya ce, "Ki daina kallona. Stop looking at me and get out." Lokacin kawo amarya da yayi, gida kan ya kaure da hayaniya da gudar ka amarya. San ba ta yi tunanin fitowa ba don gudun laifi, ga kuma azababben ciwon ƙirji da yanzu yake damunta. Washe gari da ƙyar ta iya tashi ta yi sallah saboda ciwon da ya ci ƙarfinta. Bayan gari ya gama wayewa, wayar ɗakin ta ya ƙara, ta ɗauka. "Ki fito falo yanzu, za mu yi magana." Tahir ne ya magana ya kashe wayarsa. Hijabi ta zura ta fito tana haɗa hanya. A zaune a falo ta ɗora idanunsa cikin falon. Ya sha adonsa na shadda sky blue wadda ta yi masifar yi masa kyau, sai amaryarsa da take kusa da shi tana wani yamutsa fuska. An fara ce amma daga gani na kanti ne, don yanda fuskanta ya wani irin kala-kala. Tsawo ne da ita sosai, ga ta siririya ta ɓangaren nonuwa da hips kuwa babu ko ɗaya, komai a shafe yake, daga gani ka san ta sha duniya. Sanye take da riga da siket na wani tsadaddan leshi wadda ya matse ta, shi ya makuwa ratsin baki ne wadda ya fito fili. Nesa kaɗan ta durƙusa ta gaida su cikin sanyin murya. Tahir ne kaɗai ya amsa cikin basarwa, ya ɗora da faɗin, "Jidda, wannan mata ta ce Siyama, ki zauna da ita cikin girmamawa. Za ki zauna a nan ne na wani lokaci kafin Zaidu ya sauko daga ɓacin ransa, ku je ku ci gaba da aurenku. Idan kika yi ba daidai ba kuwa, wallahi tattara ki zan yi ki bar mana gurin nan." Kallon Siyama yayi ya ce, "Za ki faɗi wani abu ne?" Kallon banza ta watsa ma Jidda kafin ta ce, "Ba ni da abin faɗa, kawai dai ta tashi ta je, ba na son ganin ta." Da ƙyar ta iya matsawa ta bar wurin, inda ta haɗa dankali da ƙwai, ta ɗora ruwan ti da Abin da ya kamata. Ga jiri da yake kan ɗibanta kafin wani wuri kuwa amai ya biyo baya. Tuni ta yi iya amai iya ƙarfinta har ba ta aman komai. Sama sama take jin muryoyin mutane, tana buɗe idanu tana son ganin su, idanun suna rufe kanta. Take kuwa daga nan idanun suka daina gani. Cikin sauri da ƙyar wata nurse da ta gani ne take faɗin, "Sista Jamila ta farka, ki dawo Faridan ta zo." "Ba sai an kira ni ba, gani na iso." Juyawa suka yi bakin ƙofa, ita kuwa ɗin ce ta ƙariso ta zauna bakin gadon ta ce, "Jidda, kin farfaɗo, bayan kwana 2 kenan kika yi a kwanciya." Zare ido ta yi Farida ta ce, "Ƙwarai kuwa Jidda, kwanan ki 2 yau ana. Na je taya Tahir murnar aure ne na tarar da ke cikin wani irin yanayi, kuma kin suma, baki hayyacinki har kin suma. Jidda, ba za ki iya faɗa ba za ki iya ba, ba za ki yi wa kanki faɗa ki bar wannan wahalalliyar rayuwar ki koma wurin iyayenki ba?" Hawayen bakin ciki suka ɓallo mata. Babu babu shiri Farida ta bar zancen. Kwananta 4 a asibiti aka sallame ta. Su Tahir babu wanda ya damu da inda ta zai bare kuma su zo su duba ta. Daga nan suka nufi gida kai tsaye, har ɗaki Farida ta kai ta bayan wulakancin da Siyama ta zabga musu kafin ta bare su shiga. Tunda ta dawo wahalar ta ta da sabuwa, ga tarin cin zarafi da wulakanci daga wurin Siyama. Haka take haƙuri, ita take share ko ina daga ɗakunan Siyama, duk ko ina da girkin abin da Siyama take so. Idan ta girka ma sai ta ga dama take bata ta ci. Idan ko Siyama ta faɗa wa Tahir Jidda ta yi mai ta mata laifi, yanzu duka sai mari, duka sai mari. Farida ne take taimakonta, ita ɗin ma yanzu ta daina zuwa saboda wulakancin da Zaidu yake mata. Zaidu kuwa zai iya cewa tun ranar da ya kori Jidda bai kuma ganin ta ba, ita ma bata kuma ganin sa ba, duk da yana shigowa falon har wurin yayansa. Yau dai suna zaune suna zane a dining har da Zaidu. Tun bayan auren Tahir a nan yake cin abinci tare da ɗan uwansa da Siyama. In ta jera musu komai akan dining ɗin don gudun kada Zainu ya ganta, tunda ya ce baya son ganin ta kullum. Haka take jera komai ta shige ɗaki. Anti Siyama ne take ta ƙwala mata kira, ta fito ɗari ɗari. "Gane anti." Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Ki je cikin firij ki kamin kunun ayar da na sa ki mini." Da sauri ta juya ta ɗauko gurin ajiyewa ne kuwa tsautsayi ya sa ta zuba wa Siyama gaba ɗaya a jiki. Ingiza ta Siyama ta yi da ƙarfi cikin ɓacin rai ta faɗi ƙasa. Ta za ta ba wa Siyama haƙuri, Tahir ya kifa mata wani wawan mari. Kafin ta ƙara wani abu, Siyaman ma ta ƙara marinta, sannan ta ƙara fashewa da kukan munafurci. Kama hannunta Tahir ya kai yana rarrashinta a hankali. Kukanta yake fita yana shiga kunnensa da zuciyarsa. Ɗagowa ya kai kallonsa gare ta tsawon lokaci. Gabansa ne wani mugun bugawa da wani razana da ya na mugun ramar da ya ga ta yi. Ga suturan da ke jikinta duk ya yage. Marin da Tahir ya mata ne ya ƙara dawo masa a rai da yadda Siyama ma ta yi mata wannan mari da ture ta da ta yi ta faɗi. Miƙewa ya da sauri, zuciyarsa na neman fashewa, ya fice daga gidan gaba ɗaya. Kwanaki 3 suka yi basu gan shi ba. Siyama ta yi baƙi, ta zama wani irin yanayi. Tana harabar gidan tana ba wa fulawa ruwa. Ba ta so kowa ya zo. Siyama na tsaye tana kallonta tana mata masifa. Sun zo wucewa suna kallon yadda take zuba ruwa a wurin. Fisgo ta Siyama ta yi da ƙarfi tare da cewa, "Ke munafuka ne ko mara gata da yanci, har ma kin samu damar da zaki jiƙa ni da ƙawayena. To zan nuna miki ke ba kowa ba ce." Karɓe abin ta yi ta fara juya mata ruwa tun daga sama har ƙasa, ta yi hurgi da boket ɗin suna dariya. Bata ji haushi sosai ba saboda ta mata abin da ya fi wannan. Juyawa ta yi za ta wuce, kawai suka yi ido huɗu da shi. Ta saurin dukar da kai, sai kuwa rai a ɓace bar gurin. Saboda haka idanunsa akan idonsa komai ya faru. Da daddare sun zauna cin abinci. Ta ɗauko furut ɗin da Zaidu yake buƙata za ta ka, amma kafin ta ƙariso Anti Siyama ta yi saurin ɗaga murya da sauri ta ce, "Kada ki kuskura ki ƙariso nan, don ganin ki zai iya hana ni cin abinci, zai iya sa ni amai." Tahir ya yi saurin cewa, "Furut ɗin da Zaidu za ta kawo wa kuma kin san su ne abincinsa da daddare." "To amma my dear, ka san dai idan ta zo nan zan iya." "Please, ya isa da halla, ya isa. Siyama dole za ta kawo min abinci don abincin Zaidu ne, kin ga ba zai yiwu ba."
Cikin ɓacin rai da rashin kunya ta ce, "Idan har wannan jakar ta matso gurin nan, ba zan taɓa cin abinci ba, saboda ba na son ta, ba na son ganin ta." Sha sha sha, shut up! Zaidu ne ya faɗi haka tare da ɗaga murya da ƙarfi, domin dukkansu uku, da Tahir da Siyama da Jidda, sai da suka tsorata suka firgita, dan ba su taɓa jin Zaidu ya yi irin wannan magana ba. Miƙewa ya yi a fusace ya bar falon. Tun safe ta ga Siyama na ta kaiwa da kawowa haka, har da haɗa kayanta. Ta gama yin wanka, ta gama komai, ta zauna falo tana kiran wayoyin yan uwanta da ƙawayenta tare da faɗa musu tafiya za ta yi ita da Tahir na tsawon shekara ɗaya zuwa ƙasar Maroko. Hayaniya suka ji daga harabar gidan. Siyama ta yi saurin fita, inda ita kuma ta ci gaba da aikinta. Murya suke ji kamar ta Farida. Ta yi saurin ajiye mofa na fita. Ta ɗin sai durƙushe ƙofar falon Zaidu tana kuka a hankali. Tun safe yau ta ga Siyama tana ta kaiwa da kawowa, hakan ne yasa abun kenan, inda ita kuma ta tarar tana kuka. Da sauri na ƙarisa na riƙe ta tare da faɗin, "Jidda, me yake faruwa Farida?" Ta ce, "Jidda, iyayena aure za su min ne, kuma Zaidu nake so, amma Zaidu ya ce baya so na." Daidai nan Zaidu kuma ya fito ya matsu tare da kama hannun Farida, ya tada ita, ya shafi fuskanta a hankali ya ce, "Farida, ina ƙaunar ki sosai, kuma ina ƙaunar ki. Ƙaunar da nake miki ce ta sa ba zan aure ki ba, saboda ƙaunar da nake miki ba zan aure ki ba, kuma ba zan so ki ba. Idan na aure ki, zan yi mugun cutar da ke ta hanyar auro wadda nake so, kuma zan iya tauye miki haƙƙinki. Trust me Farida, wannan shine the best thing da zan yi miki a rayuwa. Bana so na saki a cikin damuwa, bana so matsala ta saki a gaba. Farida, ina ƙaunar ki kamar sista na, kuma maganan gaskiya akwai wadda nake so, don yau ɗin nan ma zan koma US, a can za mu yi aure ne da ita." Ba tare da ta sake wani abu ba, ba Farida kaɗai da ake faɗa wa maganan ba, hatta Jidda sai da ta girgiza ta yi suman wuce gadi, jin akwai wadda yake so kuma yau zai tafi ya yi aurensa da ita a can, ya yi zamansa ya bar ni da aurensa a kaina. Hawaye ne suka ɓallo min, na miƙe da sauri na ɗaki na fara zub da hawaye tare da sabon kuka. Farida ma cikin dauriya ta miƙe tare da cewar, "Na gode Zaidu, kuma insha Allahu zan ɗauki shawaran ka na zauna da duk wadda aka aura min. And I promise you I will always be a good friend to you." Share mata hawaye yana gyaɗa kai. Ɗakin Jidda ta nufa, daga nan suka yi bankwana da Jidda suna kukan rabuwa da juna. Babu ma kamar Jidda da kuka biyu, da na rabuwa da Farida da na mai taimaka mata, da kuma kukan tafiyar Zaidu da ta samu kanta da yi. Tahir da Siyama ne za su tafi, Farida za ta tafi, Zaidu ma zai tafi. Ni Jidda, ni kaɗai kenan zan yi rayuwa a wannan uban gida kamar maiya ba kowa. Kuka Farida take sosai tana sambatun soyayyar Zaidu da ta yi mata mugun kamu. Jidda kuwa tana wani irin yanayi, jijjiga Jidda take tana kuka, wadda kukan Jidda ma har ya fi na Farida, don ita ba ta da mai lallashinta. Tashin motar Zaidu suka jiyo, Farida ta yi saurin meƙiya ta fita da gudu harabar gidan. Wannan kenan. Yana hango ta ya rungume Tahir ya ce, "Haya na. Na tafi, sai mun yi waya." Mota ya faɗa ya ja ya bar gurin. A tare ita da Jidda suka durƙusa suna kuka. Da ƙyar Farida ta miƙe ta kamo Jidda ta ce, "Jidda, na san wata rana za mu kuma haɗuwa. Ina miki fatan alkhairi, kuma ina miki fatan duk ran da za mu haɗu Allah ya haɗa mu kina cikin wani sabon kyakkyawan rayuwa." Kai kawai Jidda ta gyaɗa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Wannan shine karo na biyu da ta rasa mutane biyu da take so a rayuwarta. Saboda na farko ta rasa abbanta da daɗin Lakwaja lokaci ɗaya, yau kuma ta rasa Zaidu da Farida lokaci ɗaya. Tun bayar tafiyar Farida take kuka har shiɗewa take yi. Banko ƙofar da ta ji an yi da ƙarfi ne, ba ta ɗago ba saboda ta san Siyama ce. Kallonta ta yi a wulaƙance ta ce, "Yau ba zan ɓata raina a banza ba, saboda lokaci ya yi da zan yarda ƙwallon mangoro na huta da guda. Kamar yadda kika sani, yau dai, ko kuma na ce yanzu, za mu wuce ni da mijina, kuma na yanke shawarar ba za ki zauna min a gida ba, saboda shi ma wadda ya aure ki ya tsallake ya barki, kuma mu za mu barki ki mana ba za mu barki ki mana sata ba. Don haka ki tashi ki haɗa kayanki ki fita ki bar mana wuri, za mu rufe gida." A tsorace da razana ta ɗago ta ce, "Don girman Allah Anti Siyama, ki haƙuri, ba ni da gurin zuwa. Ki kwashe kayanki cikin arzikinki da kike da shi, ki je ki siya, ban hana ki ba." Durƙusa ta tana hawaye ta ce, "Anti Siyama, ki tausaya mini, ba ni da Shaƙo ta da Siyama ta yi ne ta fara zanta, ita kuma tana roƙonta, amma bata tsaya ba sai da ta kai ta harabar gidan ta tsillar da ita. Kayanta ta ɗebo ta watsa mata, ta sake ɗebo sauran ta watsa mata. Tahir ya zo sauri yana cewa ta yi sauri su wuce mana, time ɗin tashin jirgi ya kusa. Mai da kallon sa ya ga Jidda, ya ga tana kuka, ga kayanta a zube. "Lafiyar ki kuwa?" ya tambaya yana jiran amsar ta. Matsawa ta yi gabansa tana kuka ta ce, "Don girman Allah ya Tahir, ka ji tausayin maraice na. Kada ka kore ni daga gidan nan, ban san inda zan je ba." Jikinsa ya yi mugun sanyi a rayuwa. Zai yi magana Siyama ta yi saurin cewa, "Kada ka yi tunanin cewa zan bar ta a gidan nan, don ba zan bar ta ba, na dana tarar da ta min sata. Sannan da take roƙonka da ka bar ta ta zauna, na gama wadda zai ɗauki nauyinta, wadda ya rataya a kansa shi ma ya tafi ya bar ta. Kuma Allah ko a harabar gidan nan ba zan bar ta ba, ba zai yiwu ba, gidan gaba ɗaya za ta fita." Tahir ya ce, "Siyama, idan ta fita ina za ta je?" "Gidan karuwai. Ta je can ta zauna, ya fi cancanta da ita. Don dama karo ai kuwa." Idan da ta haɗa da Zaidu ne ya sa ta datse zancenta. Ganin yadda yake cikin ɓacin rai yake aiko mata da kallon tsana ne zalla ya sa ta yi shiru. Babu wanda ya san da zuwansa don sun san ya wuce airport. Gashi kuma ga dukkan alamu ya ga abin da ya faru da maganganun da Siyama ke faɗa akan Jidda. A zafafe ya ƙariso gurin. Siyama ta yi saurin ɓuya bayan Tahir, ko kallon su bai kama hannun Jidda da take durƙushe take kuka, ya kalli Tahir ya ce, "Ni kuwa ɗan Hamza nake cewa ku yi mini uzuri. Idan na dawo daga hutu rabin lokaci zan ɗora daga inda na tsaya, don a gaskiya an kai wani yanayin da ba zan iya ci gaba da labarin nan ba sai na huta. In ba haka ba ne ma sai dai na yi kukan. Amma in mun dawo zan ci gaba." Kuma duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya. Sai dai mu haɗu a babi na biyu don jin yadda za ta kasance, kuma babi na ƙarshe. Kar ku manta, dama na faɗa muku wannan labari mai taken Zuciyarmu Ɗaya ɗan taƙaitacce kuma gajeren labari ne. Na kuma faɗa muku labari ne mai cike da sarƙaƙiya, soyayya, al'ajabi, koma me ya ƙunsa. Kun dai fara gani. Amma a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na biyu. Sai mu haɗu a cikin babi na biyun kuma babi na ƙarshe a littafi na biyu, babi na biyu, littafi na biyu, babin ƙarshe. Na bar ku lafiya, sai na dawo daga hutu rabin lokaci. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci da muka tafi a cikin littafin Zuciyarmu Ɗaya. To mu je zuwa don jin yadda ta kasance. Ko kallon su bai yi ba, ya damƙo hannun Jidda da take durƙushe tana kuka, ya kalli Tahir ya ce, "Dama a babi na ɗaya inda muka tafi hutu rabin lokaci da zo a nan ne, yanzu kuma za mu ci gaba daga nan da. Daga yau na karɓi Jidda a matsayin matata, don haka daga yau tana da full right a kan gidan nan. Haka kuma ka sanar da matanka matsayinsu ɗaya a gidan nan daga yau. Kar ta ƙara kuskura samun matata wani abu. Babu wanda zai sake sa ta aiki, ko da dafa ruwan ti ne, bare kuma aiki. And more one thing, kada ta ƙara kiran matata Jidda da sunan da ta faɗa yanzu." Janta ya suka bar gurin rai a ɓace, buɗe mota ya sa ta ya rufe, ya shiga a guje ya fice daga gida. Wani abu ya dawo ɗauka da ya mantuwa, amma ɓacin rai bai bar shi ya ɗauka ba. Yana zuwa airport, suna isa ya kamo hannun Jidda kai tsaye je wani boutique mai kyau da ke cikin airport ɗin ya kai ta wurin madan da take wurin, ya ce, "Ki haɗa wa Jidda man shafa masu kyau set guda, kana a haɗa mata akwati guda na kaya masu kyau, a bata wani kuma ta sa yanzu masu kyau, a yanka mata tiket da ya kamata." Tsoro tai tana kallon sa cikin rawar jiki saboda tsoro yake bata, don yau ta ga ainihin ɓacin ransa wanda ta rasa sanin dalilin da ya sa ran shi ya ɓaci haka. Doguwar riga mai kyau maron matar ta bata ta sa tare da mayafinta, sannan ta aka sheƙe mata akwatuna biyu da kaya tare da turaruka da mai masu tsada da sanyin ƙamshi, hatta brazier, fant da sauransu sai da aka zuba mata. Yana dawowa ya biya kuɗin komai, fuskan shi a tamke suka wuce jirgi, an gama mata komai take suka wuce. Jin ana sanarwa sun isa Lagos ne yasa ta fahimci nan fa Lagos suka zo.
Bakin gilas ya ciro ya sa, ya yi ƙasa da murya cikin ɗaure fuska ya ce, "Ki nitsu da kyau ki ga, in kika kuskura kika yi min wani abu na ƙauyanci da zai sa a kalle mu, a nan zan bar ki ne tafiyata. Baki san yadda kika wargaza min farin ciki na ba." Babbar mota ne ta zo ɗaukan su, suka wuce wata unguwa mara hayaniya, aka buɗe musu gate ɗin gidan. Babban gida ne mai kyau suka shige. Direba ne ya ɗauki kayan su ya kai bakin ƙofar falon. Bayan ya buɗe musu ya wucewarsa, shigewarsa ya yi. Jidda kuma na tsaye jiki a sanye, ta ɗauki kaya a hannu ta shiga da su. Babban falo ne da ya mugun tsaruwa iya tsaruwa fiye da na gidansu da ke Abuja. Ƙofa biyu ne a falon suna kallon juna. Ya nuna mata ƙofa ɗaya, ya buɗe ɗayar wurin master room ɗinsa ya shige. Ɗaukar kayanta ta ta shige bedroom ɗin da ya nuna mata. Bedroom ne da ya tsaru iya tsaruwa, ga komai na room ɗin ya kasance mai kyau ne kuma farare ne. Hotonsa ne wadda ya masifar kyau a ajiye a kan gefen gadon cikin ɗan kyakkyawan frame mai kyau. Tsaruwar komai na gidan ne yasa jikinta ya sanyi, ta sake ajiyar zuciya a hankali cikin tausayin kanta da shi kanshi Zaidun, don ta san ta zama masa wata larura ne wadda ta sa dole ta datse masa farin cikinsa da burinsa, don ta san wannan gida ya yi abinsa ne don ya yi rayuwa mai daɗi da matarsa a duk lokacin da ya zo Lagos. Amma abin takaici, ba matarsa ba ce da ya buri ta fara shiga gidan. Toilet ta shiga ita ma, kawai komai ta gani na wurin ɗin fari ne. Wanka ta yi tare da alwala, ta zo ta binciko kayan tsaf, babu wani wadda za ta iya sawa ta yi sallah domin babu riga da zani. Daga iya cinye sai wando iya gwiwa, sai shimi skirt iya wai sai simi da skirt da short niga. Mai da su ta tana mamakin yadda matan nan ta saka mata komai irin wayannan kaya da kuma tunanin yadda za ta iya saka su har ta rayuwa da su. Doguwar rigar da ta cire ne ta mayar tare da yafa gilan rigar ta yi sallah. Tun daga sallan da take a zaune take kare hotonsa kallo inda yake a ɗakin, ko kifta ido ba ta yi saboda so take ta gano abin da ya sa idan ta ga Tahir ba ta jin abin da take ji in ta ga Zaidu. Kwankwasa ƙofar da aka yi ne sa ta yi saurin dawowa hayyacinta, ta miƙe ta isa bakin ƙofa ta buɗe, duk da ba wai ki ta saka ba, sai dai kawai rufewa da ta yi. Suna haɗa ido ta yi saurin sun koyar da kai ƙasa, kallon ta tun daga sama har ƙasa, gabansa ya buga da ƙarfi don ganin yadda rigar ta yi masifan fito da kyawun ƙirar da Allah ya mata. Gashi ba ta da abin ɗaure gashinta, don haka gashin shi ma a baje yake, duk da dai ta ɗaure shi ya rufe da gyalen ɗin, amma kusan rabinsa ya fito saboda tsawonsa na fulanin usuli ne mai kyau. Wannan ne yasa ake ta kallon kallonta a airport. Ashe dai na ɗauka kallon bagidajiya suke mata. Ji yayi a ransa ya yi mummunan ɓaci haɗe da ɗauke kai ya ce, "Akwai komai a kicin, za ki iya yin duk abin da kike buƙata, amma ba na son hayaniya ko kuma babban kwarafniya, kin ji ko?" Juyawa ya soma tafiya, sai kuma ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ni ba yaya Tahir ba ne, kin san ba na son ƙazanta ko yaya take, ki rinƙa tsafta sosai. Ba na iya zama wurin da ake da ƙazanta, ba na iya zama da ƙazami, bare ke da kike matata, don kin ga taimakon ki zan yi, kin ji ba?" Take shige ɗaki ba tare da ya jira abin da za ta ce ba, saboda kalamansa sun shige ta sosai. Ta yi saurin mai da hawayenta, ta ƙarfafa komai na Zaidu za ta iya jurewa tunda har ya mata wannan taimakon. Ta yarda da hakan, za ta yi haƙuri ta jure da hakan. Kicin ɗin da ya ce ta nufa, bayan tsaya da ta tana dogon tunani, ta ɗora masa kofi ɗinsa tare da kunna fridge, ta zuba duk abin da ya kamata na fruit da yake wurin. Kiran sallar isha ne ta koma ɗaki ta yi alwala tare da juya kofi da fruit ɗin ta kai dining. Kicin ta koma, ita ma ta sha fruit ɗin nan kaɗan ta wuce ɗaki. Ta duba kayan baccin da suke cikin kayan, ta ga ba da za ta iya sakawa saboda sun yi tsaraici da yawa. Haka ta bar rigar jikinta, ta yi addu'ar kwanciya, ta kwanta ƙasa don ba za ta iya hawa gadon ba. Kada ta je ta yi abin da ba shi ba ta ɓata masa, tun da gadon matarsa ce ta sani. Washe gari ko tana tashi da ta yi sallah ta fara aiki. Kafin ta yi wanka ta tsaya ɗaure da tawul tana ƙare ma kanta kallo, tana tunanin kayan da za ta sa, don kawai ta gwada kayan duka amma ta rasa wadda za ta iya fita da shi kada ya koro ta ya ce mata ‘yar iska. Ganin lokaci na ƙure mata ne yasa ta yi tawakkali ta sa wani wandon jeans fari iya gwiwa da rigarsa mai kyau red color.
Tana kallon kanta a madubi, hankalinta ya tashi, ba za ta iya fita a haka ba. Ta jima tana saƙawa da warwarewa, babu mafita. A hankali ta miƙe, jiki a sanye, ta yafa ɗan siririn gyalen rigar jiya ta fita. Tana tura ƙofar, shi ma ya turo ƙofarsa a nasa ɗakin yana ƙoƙarin fitowa. Ɗauke kansa ya da nufin ya nufi tsakiyar falon yana kunna wayoyinsa da suka kwana a kashe. Cikin ɗari-ɗari ta fara shara, amma ta kasa sakewa, kana kuma ta kasa isa tsakiyar falon saboda kunya. Lura da hakan da yana yasa ya miƙe ya bata wuri ya koma ɗakinsa. Sauri sauri ta gyara ko'ina, ta yi mopping tare da kukun na AC, tare da fesa air freshener da ƙamshin daɗi da yake tashi. Kicin ta koma ta haɗa masa breakfast, ta kai dining ta je ta ɗauko ruwa a fridge ta dawo, sai gashi ya fito cikin baƙaƙen kayansa suit da suka yi masifar yi masa kyau, kasancewarsa fari ne sosai, ga ɗin baƙi ya masa kyau. Dukar da kanta ta yi har ƙasa. Da ya wuce ɗauke da briefcase ɗinsa, ya zauna a dining yana waya da Tahir. Ba tare da ya gama wayar ba ya ce, "Ki zuba min tea, I'm hurry, I'm in hurry." Ƙasa ƙasa ya yi ya mata kallon tsaf, yana jin wani kasala na shigarsa saboda ƙamshin turaren da aka haɗa mata a cikin kayan. Ƙamshinta ne ya cika gurin gaba ɗaya, ya ruguza masa duk wani kuzarin da ke jikinsa. Tana gama zuba masa ta juya za ta bar gurin, murya a ƙasa ƙasa ce, "Idan na fita ki rufe ƙofar gidan nan, sai na dawo zan yi knocking, kin ji?" Kai kawai ta ɗaga masa tana kallon gefen ƙofar kafin ta juya ta wuce. Allah sarki. Duka duka zan iya cewa godiya mai yawa a gare ku bisa kulawarku da addu'o'inku a gare ni. Na gode. A ci gaba da labarinmu na littafin Zuciyarmu Ɗaya, littafi na biyu, babi na biyu. Tun da ya fita ta ruɗe sosai, kawai sai kawai ta saki jikinta sosai ta yi ta aiki. Da rana kuwa kuskus da kabeji ta haɗa, ta yi abin da ya kamata tare da farfesun kifi mai haɗe da abin da ya kamata, sai fruit salad da ta haɗa masa. Ta jera su tsaf a dining ɗin, ta gyara falon ko'ina, ta feshe su da turare masu daɗin sanyi, daɗin ƙamshi da sanyin daɗi, saboda akwai su a gidan, akwai different flavor jere a ko'ina ba kaɗan ba. Ɗaki ta koma ta yi sallar la'asar da ake kira. Bayan ta idar da sallah ne ta kwanta don hutawa, sai kuma ta tuno da gargaɗin da ya mata na tsafta. A kasalance ta tashi, har ga Allah ba wanka take ji ba, kayan sawa take tunani, don ko shi kansa da ya san su matan da ta sako kayan nan ma da ba zai kashe kuɗinsa ba. Ta miƙe ta faɗa toilet ta yi wanka ta fito. Haka ta gama shafe jikinta, ta yi komai tare da turaruka masu daɗin ƙamshi, ta jawo pant da brassiere ta sa tare da sa wata doguwar riga iya cinya mai adon stone a ko'ina. Gashi rigar baƙa ce, sai hasken fatar ta da ya ƙara fitowa da ita a rigar. Turare kuma ta feshe jikinta, tana ajiyewa ta ji ƙaran ƙararrawa. Da sauri ta tattara gashinta ta ɗaure, ta nufi ƙofa da sauri. Ta tsaya bakin ƙofar tare da kallon kanta, ta ga santala santalancin cinyoyinta nan farare tas a fili, ga rabin nonuwanta saman su duk a waje ya bayyana. Juya ta da niyyar ko zanin gadon nan ne ma ta je ta yafa, amma ta je ya ƙara dannawa. Ta yi ƙoƙari ta kai hannun buɗewa, juyawa ta yi cikin sauri ta buɗe masa ƙofar tare da matsawa gefe tana kakkaɓe kakkare jikinta da hannu. A gajiye yake don yadda idanunsa suke nuna yadda yake limshe su da buɗewa a hankali, yana so ya ƙarisa ya huta. Yana sa kai a falon, ƙamshinta da falon da na falon suka haɗu suka gauraye da sanyin AC da yake tashi. Allah sarki. Da sanyin AC ne da suka ƙara hargitsa shi, ya kasa ƙarisawa, kawai sai ya zube kan ƙofa a falon yana sakin numfashi a hankali. Take ta je kicin ta ɗauko masa ruwa a ƙaramin kofin nan tare da kof, ta dawo na ɗan tire ta kawo masa. Kallon ta ya ido cikin ido tun daga ƙasa har sama, ya tsaye da idanunsa kan ƙirjinta yana kallon yadda numfashinta ke fita da sauri yana daga kan ƙirjin nan nata, tsabar tsoro kuwa. Karɓar ruwan ya kwankwaɗe, ya gimtse idanunsa, ya buɗe su a tsakiyar idanunta. Bata san lokacin da ta kumshe idanunta ba saboda wani irin magnet da ta ji yana ƙoƙarin jan da cikin idanunsa. Tashi ya tsaya tare da sa hannunsa a aljihun wandon suit ɗinsa cikin ƙasaita da jan aji tare da kasala ya ce, "Me yasa kika sa wa'annan kayan a cikin gidana bayan na faɗa miki baki da wani ‘yanci?"
Ɗagowa ta yi cikin nutsuwa ta kalle shi, jiki a sanye ta ce, "Duk irin kayan ne matan nan ta haɗo." Kallon ta yi cikin tamke fuska don ya san yana cikin wani hali in ta ci gaba da sa waɗannan kaya. Ga mugun turaren da take sawa wadda yake da na sanin ba ta izinin sawa saboda kasalar da yake sa mishi. Kawai ya wuce ɗaki bai ce komai ba. Wanka ya yi tare da sallar magariba, ya fito falo sanye da black trouser da farar vest wadda ta fito da kyakkyawar fatar surar jikinsa mai kyau. Wayan da yake yi da ya ta fahimci da Tahir ne cikin farin ciki saboda yana faɗa masa ne Siyama na da ciki, don ma tana asibiti an kwantar da ita. Jikina ne ya sanyi saboda tausayin kaina da ya kama ni don jin ina ni ma zan samu na yi aure kamar kowane aure, ni ma na haifi ɗan kaina. Ya zame mini ɗan uwa, aboki, amini, ƙawa, abokin fira, ni ma na fara haɗa zuri'ata. Amma ga dukkan alamu ba ni da wannan sa'ar a rayuwata. Hawaye ne suka gangaro mata, ta yi saurin sharewa saboda Zaidu da ya ce mata ko hawaye baya so ta yi a gidansa bare kuka. Cikin rashin sa'a suka haɗa idanu lokacin da nake share hawaye. Bai ce komai bai kashe wayarsa tare da inda ya nufi dining ya zauna a sanye. Na zuba masa abinci kaɗan tare da fruit salad ɗin nan, ya juya yana kallo. Na juya ina tunani na wuce. Damuwa da tunanin da ta shige ni ne yasa na manta da matakalar da ke dining area ɗin. Na tako a hankali aka yi tamkar wadda aka yi sama da ni. Kaɗan ya rage na isa ƙasa sai kawai na ji ya riƙo ni. Sakin ajiyar zuciya ta yi kafin ta buɗe idanunta a nitse, a hankali ta ɗora a kan shi. Rungume ta yi a jikinsa, ya sa hannunsa biyu ya riƙo ta. Kallonta yake cikin tsantsar wani irin yanayi da ƙwayar idanunta. Jikinsa ne wani irin yanayi ga baki ɗaya, ita ma tuni nata jikin ya mace saboda body contact da suka samu, don babu mai rigan arziki a jikinsu. Shi ya fara ɗauke idanunsa saboda ringing ɗin da wayarsa ta yi. Zamewa ta yi cikin tsananin kunya tana jan rigarta da ta tattare ta kwashe. Haɗa fuska ya tare da ɗaga wayarsa yana zama a kan kujerar dining. "Hello Faruk. Ina ƙoƙari fa zan kira ka idan na gama cin abinci kenan, sai gashi ka kira. No, ka gane, I just ina buƙatan wani abu ne kawai. Ina son idan Kaira ta samu time ta zo ta fita da yarinyar nan, ta saya mata kaya irin waɗanda ya kamata ta saka wanda take sawa. Ina nufin zannuwa da ɗan wasu abubuwa da dai abin da ya kamata na mata da za ta yi amfani da su. Idan Kairat ta samu time za ta zo, ta zo nake nufi." Faruk ya yi dariya kafin ya ɗora da faɗin, "Banda abinka my friend, madam ta shiryo maka kayan da za su yi mana kawai abin nan, sai ka mori gatan da ya Tahir ya yi maka. Shine kawai kake so ka yi hakan ɗin, za ka ce Kairat ta zo ta saya mata zannuwa da waye waye saboda." "Please Faruk, I'm serious, bana son wasa." "I know Zaidu, that is why nake maka faɗa, ka rungumi matarka. Idan kana son wata ne za ka iya ƙarawa, amma don Allah ka riƙe yarinyar nan da kyau. Just look yanda yarinyar nan take, marainiya ne kuma very simple, ga nutsuwa, and she is very beautiful, more than duk tarkacen 'yan matan da kake tarawa. Don Allah ka riƙe ta da kyau, ka ci amarcinka, ka kula da yarinyar nan, za ka ji daɗi. Kawai kashe wayar yana ya mutsa fuska a hankali ya ce zai sa min ciwon kai da dogon zancen nan nasa. Haka ya kasance da ita har tsawon wata guda suna tare. Wata ɗaya kenan da zuwan su garin ɗin gaba ɗaya, amma kamar wadda ta yi shekara saboda canjawa da ta yi gaba ɗaya. Ta yi wani irin kyau da haske, laushin fata, ga wani irin ƙyalli da sheƙi da take saboda asalin haskenta na usuli da ya fito saboda hutu da tsadaddun kayan amfani da ta samu. Ta ciko sosai sama da ƙasanta ko'ina, shape ɗinta ya ƙara fitowa sosai. Idan ka mata kallo daga sama har ƙasa sai ka ƙara saboda tsananin kyawu da ɗaukar ido da take yi, ga uwa uba kwanciyar hankalin da ta samu. Ta ɓangaren kaya kuwa tuntuni ta saba, tun tana jin kunya tana ɗari-ɗari har ta saba, free take tana yawonta cikin gida abinta. Wannan kenan. Ashe ashe dai da sauran rina a kaba. Kada dai ki saurin sakewa. Allah sarki, masoyan Jidda a wannan labari, sai ku tanadi abin goge hawaye don yanzu aka fara labari. Jidda kam ba mu san koyaushe farin cikinta zai zo ba. Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Zuciyarmu Ɗaya, littafi na biyu kuma babi na ƙarshe. Zaidu kullum idan ya fita aiki ya dawo bai cika fita ba, haka baya shiga gidan kowa. Falonsa iyakacinsa da bakinsa. Harabar gidan kuwa tun da ya san ba ta da kayan Rufe jiki. Hakan ya sa shi ma kansa Zaidu yanayin garin ya karɓe sa. Idan ka cire tsantsar damuwan da yake ciki ta muguwar sha'awa da take taro ta taro ta yi masa yawa, yanzu bai cika zama a falo ba saboda Jidda ta riga ta gama hargitsa shi. Kamshin suturarta, kyawunta, surarta, tsantsar tsaftarta su ne suka masa mugun rauni, saboda gaba ɗaya yanzu ba shi da kuzari, sai dai miskilancin nasa ne ya yi mugun daɗuwa sosai. Da wuri yau ya dawo gida saboda zazzaɓi da yake ji yana damunsa. Driving ma kasa yayi, sai da direban Faruk ya je ya ɗauke shi. Kafin su ƙarisa gida ya kira doctor. A falo take zaune tana jin shigowar motarsa, ta miƙe ta isa bakin ƙofa ta buɗe. Bata jira sai da ya danna ƙararrawa ba. Doguwar riga ce a jikinta iya cinya da dogon zip a gaban rigar tun daga sama har ƙasa. Ga rigar roba ce. Kallon ta da idanunsa da suka rine saboda tsabar azaban da yake ji na ciwon kai. Matarsa ya ji tana ƙara ƙullewa wani irin yanayi. Ga amai da ya taso masa, ya hanyar ɗakinsa, amma yana shiga ɗakin kafin ya ƙarisa toilet jiri ya ɗebe sai zube bakin toilet yana amai. A kiɗime ta nufi ƙofar ɗin, ta rufe falon, ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Jikinta har wani rawa ke kansa, tana hawaye saboda zuciyarta ba za ta iya juran ganinsa a wannan halin ba, saboda ganinsa a haka yana ƙona jinin da ke jikinta. Ƙoƙarin miƙewa ke, babu kuzari a jikinsa kasancewarsa ɗan hutu. Ta yi saurin kama shi ya miƙe, duk da haɗuwar da jikinsu ya yi wadda yake tsananta jin abin da yake ji a jikinsa, ita ma nata ɓangaren haka take ji kamar an maƙala ta a wutar lantarki. Toilet ta kai shi, ta kunna masa komai ta fito. Kafin ya fito ta gyara wurin tsaf tsaf, ta feshe ɗakin da turare. Ta yi kicin ta haɗa masa ti mai zafi. Tana kawo ti ɗin ta tarar da shi ya yi wanka, ya sa kayan bacci farare kal ya kudundunu. Ti ɗin ta ajiye a gefen durowar gadon, tana ganin yadda za ta tunanin yadda za ta ce masa, sai ta ja wardrobe ta ɗan yi ƙara ta ajiye. Ta juya za ta buɗe, ta ji muryarsa can ƙasa: "Haka za ki buɗe ƙofar? Babu inda ki suturce jikinki da Allah, kar ki fita a haka." Mamaki ne ya kama ta na jin yadda jikinsa ke karkarwan zazzaɓi mai ƙarfi, amma ya tunatar da ita kada ta buɗe ƙofa a haka. Da hannu ya nuna mata jallabiyar fara ƙal ta sallah, ya ce ta sa. Bayan ta sa rigar ne sai da ta yafa gele kafin nan tukunna ta buɗe ƙofar. Baƙo ne ta gani da ɗan jakarsa a hannu. Ya saki fuska sosai ya ce, "Dr. Hamid, your husband yana nan?" Ta ba shi hanya ya shiga ba tare da ta bari ya ƙarisa zancensa ba ma. A hankali yake takowa har sai da zai kusa faɗuwa, duk ya saurin tarosa. Duban sai ya ba sa magunguna tare da 'yan shawarwari, ya fahimci abin da ke damunsa. Zai tafi sai gata ta fito daga kicin, ya ce, "Ga magunguna, ki bashi a kan lokaci. Idan irin wannan zazzaɓi mai ƙarfi ya taso, ki riƙa bashi taimakon gaggawa ta hanyar rage masa zafin jikin shi da tawul mai tsafta. Idan ba a yi haka ba akwai matsala. Ki riƙa rage masa ta hanyar haɗa jikinki da nasa. In ya samu body contact, to insha Allahu zazzaɓinsa zai ragu, saboda barazana ce ga laruran da take ƙoƙarin kama shi. Ki kula da kyau." Dokta na tafiya ta koma ɗakin. Shi ma ya koma kwanta. Maganin da ta ɗauka ta bi shi da shi da ruwa. Tana shiga cikin sanyin murya ta ce, "Ga tea, ka tashi ka sha, sai ka sha maganin." Ga mamakinta bata taɓa tunanin haka ba, sai ta ga ya tashi zaune. A hankali ya karɓi tea ɗin nan ya ɗan sha, ya miƙa mata hannu, ta ɗora masa maganin tare da kofin glass na ruwa, ya sha ya kwanta. Ta koma ɗaki ta yi sallah, ta sa kayan bacci ta kwanta. Da ƙyar ta samu ta ɗarinsa saboda hankalinta ya ƙi kwanciya, saboda tsoron kada zazzaɓi ya dawo masa, tunda doctor ya ce barazana ce a gare sa. Ƙarfe 2n dare ta ji wani irin rikitaccen mafarki da Zaidu. A firgice ta tashi, jikinta na rawa, ta kasa samun nutsuwa. Da sauri ta fara kai kawo. Ganin hakan ba zai kai ta ba ne, ba ta da nutsuwa, ya sa ta yi ɗakinsa da sanda a hankali. Ta kasa samun nutsuwa, dole ta nufi ɗakinsa a sanda a sanda ta shiga. A hankali ta murɗa ƙofar ɗakin, sai kuma ta hango sa nannaɗe kan gado yana ta jijjiga. Bata san lokacin da ta ƙarisa gadon da gudu ba, ta yaya bargon tana kiran sunan shi a rikice. Wani irin tiririn zafi ne da ya daki fuskanta lokacin da ta yaya bargon, tsabar zafin jikinsa ne ya daki. Toilet ta shiga a ruɗe.
Ta jika tawul da ruwan ɗumi kaɗan, ta zo ta cire rigar jikin shi da ƙyar saboda gaba ɗaya jikinsa ya sake, ya fice a hayyacinsa. Ta goge masa jikin da tawul jikin tawul ɗin. Jikinta ba inda baya rawa. Tana gamawa tashin hankalinta ya ninku saboda jikinsa ƙara rikicewa ya numfashin shi na ƙoƙarin ɗaukewa. Kuka ta sa tare da rungumo kansa. Kukan nan nata ya tsananta ba kaɗan ba. Jikinsa ne ya sake, zuciyarta ta yi wani irin bugu da ƙarfi wanda bai taɓa yi ba. Take ta hau mazari tana riƙo, ta yi ƙasa da wurwuri, ta ɗauko wayarsa da ƙyar ta samu ta sa hannu saboda rawar da jikinta yake. Sunan doctor ta lalubo ta kira. Hargitsi bai ɗaga ba sai da ta kira sa a karo na gaba, a karo na uku sannan ya ɗaga. Kuka ta rushe da shi, ya yi saurin miƙewa daga bacci ya ce, "Ki daina kuka, ki nutsu ki min bayani." Tana kuka take masa bayani, da ƙyar ya gane saboda gaba ɗaya a ruɗe take. "Yanzu ki nutsu, ki yi abin da na ce miki, insha Allahu yana samun body contact zazzaɓin zai sauka. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Just do it as I say, okay?" Ajiye wayar ta yi, wani irin tsoro da fargaba suka fara shigar ta saboda bata so ba, amma kuma ta rasa yadda za ta yi domin shi zai ɗin wani siriri, wani sirri ne a zuciyarta, bata san ya za ta yi ba. Rintsa idanunta ta yi, hawa yana gangaro mata. Ta zame yar ɓingilar rigar da ke jikinta ta hau gadon tare da shigewa jikin shi. Gashi shi ma yar singlet ne kawai a jikinsa. Limshe ido ta yi tana ji zafin jikinsa yana shiga jikinta. A hankali hawaye suka riƙa gangaro mata, ta ce, "Kai ne zuciyata Zaidu, kai kaɗai a zuciyata, kai kaɗai ne Zaid. Zan iya jure komai a duniyan nan saboda kai." Ƙara ƙanƙame sa ta yi, hawaye masu zafi suna zubowa daga idanunta. "Zaid, ka yi wa zuciyata mugun raunin da babu warkewa har abada idan dai ba tare da kai ba." Hawaye take yi tana ƙanƙame da shi tana ta sambatu tun tana jiran farkawansa. Bayan awa ɗaya bacci take da take tsoron ya sace ta sai da ya sace ta. Ƙarfe 3:30 na tsakiyar dare numfashinsa ya dawo. Bacci sosai ya ɗauke shi. Da safe ƙarfe 8:30 na safe ba wadda ya farka a cikinsu saboda wani irin bacci da suke cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ringin na wayarsa ne yake ta faman damunsu ya tada hankali ya buɗe idanunsa kan fuskanta da ke saitin nashi, numfashinsu na haɗuwa. Limshe idonsa yana ƙara saukewa a pretty face ɗinta. Yana jin wata irin nutsuwa da mutuwar jiki na ƙara shigan shi. Murmushi ne ya subuce masa da ya je su kankame da juna, wadda ya san ita ta yi ne saboda ceto lafiyarsa, shi kuma ba. Hannu ya sa ya jawo gashinta da ya rufe fuskanta ya ƙurawa kyakkyawan fuskanta ido. A hankali ta buɗe idanunta ta ɗora cikin nasa, bata san sanda ta zabura ta diro ƙasa ba. Ta yi saurin durƙusawa saboda ta manta ba kaya jikinta. Haɗa fuska ya sosai cikin jin haushin kansa da ya tsaya kallonta har ta farka. Miƙewa ya shige toilet ba tare da ya kalli inda take ba. Tana ganin ya shige toilet da sauri ta bar ɗakinta har tana tuntuɓe. Sallah ta fara yi bayan ta yi wanka, sannan ta shirya ta nufi kicin ta haɗa breakfast ta kai dining, ta share falon, ta gyara ko ina inda ya ɗauki kamshi gaba ɗaya. Tana ganin ya fito lokacin ta yi ajiyar zuciya, ta lura ya ji sauƙi, babu laifi. Breakfast ta ɗauko da maganinsa ta bashi, yana kallon ta ƙasa ƙasa, jiki a mace, amma dai blue jeans da farar roba vest da ke jikinta, sai gashinta da ta tufke tsakiyar kai yana lilo. Tana ciki kicin ta ji yana waya da Faruk yana faɗin, "Okay, sai kun zo, and don't forget to tell your wife da Allah ta zo da kayan business ɗinta na zuwan na zannuwan nan zan saya." Tana cikin aikin kawai abincin rana ta ji ƙaran ƙararrawa, da hanzari za ta buɗe ya ɓalla mata harara. Saurin cin birki ta yi tare da yin reverse ta koma. Hayaniyar yara da ta ji a falon da na mace tare da miji ne yana cewa, "Ina amaryar taka take ne dan ɗan gatan yaya Tahir?" Bai kula sa bai kalli Kairat ya ce, "Kairat, ki shiga ki bata kayan nan ta zaɓa, sai na baki kuɗin ki koma da kayan ki ki kai mata ɗinki." Cikin dariya ta ce, "An gama Zaidu ango, dan ni har na zaƙu ma na ga wannan mai sa'ar da ta same ka bayan tarin mata masu class da dukiya da suke matuƙar son ka." Ɗakin Jidda ta nufa ta shiga da sallamarta, yaranta biyu suna biye da ita tagwaye, duka 'yan mata, shekaransu uku uku kenan.
Cikin kunyar kayan da ke jikinta Jidda ta gaida ta, ta sake fuska sosai tare da amsawa. Lallai dole Zaidu zai jawa 'yan mata aji, saboda sai yanzu ya samu mai kyau irinsa. Hira Kaira suka dinga yi da Jidda, ta ɗan saki jiki da ita sosai kafin ta jawo babbar jaka na kayan da ta zo da su ta fara nuna mata, tana cewa, "Zaidu ya ce in ka miki, ki zaɓi abin da kike buƙata." Cikin jin nauyi Jidda ta ce, "Ki zaɓa da kanki, kar ki damu." Jidda ta ce, "Ki zaɓa mini." Kaira ta ce, "Ki zaɓa, ba matsala. Tun da haka kika ce, to bara na kai masa duka, sai na ce duka kike so." Zarar ido ta ce, "Duka? Duka sun yi yawa." Kallon Jidda ta cikin tausayi saboda Faruk ya faɗa mata komai kan Jidda. Alkawari ta yi a ranta sai ta sauya musu zamansu nasu gaba ɗaya, sun zama kamar kowane irin ma'aurata. Allah sarki. Doguwar rigar nan ta ɗauka cikin kayan da ta zo da su ta miƙa wa Jidda tare da gele, ta ce, "Ki saka mu je ku gaisa da daɗin su Afra." Dama rigar ta iya sai haka kawai ta ɗora a kai, sai tirikwata ta sa a kan rigar ɗin. Tana yafa gyalen nan sai ta koma kamar wata 'yar asalin ƙasar Turkiya. Suna shigowa falon ɗin ya ɗago ya kalle ta, nan take ta yi gaba da hankalinsa, kasa ɗauke idanunsa ya daga kanta. Kaira ta zo kusa da Faruk ta zauna tare da faɗin, "Z, muna nan fa, ba mu tafi ba." Basir waye yana danna wayarsa. Bayan sun gaisa ta koma kicin ta kawo musu ɗan drinks. Kicin ta shiga ita da Kaira suka ci gaba da aikin abinci suna hira sama-sama. A dining suka jera sun da suka sallah, kafin nan suka hau dining suka ci abinci. Ita da Jidda hanyar kicin suka nufa. Kaira ta yi saurin kiranta ta ce, "Jidda, ina za ki je? Ki zo mu ci abinci." Ta gefen ido ta kalli gefen da Zaid yake, sai ta ga wayarsa kawai yake dannawa. Cikin sanyin murya ta ce, "Ku ci kawai, idan na gama aiki zan ci." Faruk ya yi wa Kairat alama da ido, ta miƙe ta kamo hannun Jidda ta zaunar da ita kujerar da ke kusa da Zaid. A takure take, hakan ne yasa bata ci wani abincin kirki ba, ta haƙura ta tashi. Allah sarki, muna nan a littafin Zuciyarmu Ɗaya, littafi na biyu kuma babi na biyu a babin ƙarshe. Yanzu zan shiga shafin ƙarshe ma kenan. Da daddare tuwon samo da miyan kuɓewa ta yi musu, inda ta jera komai kafin a yi abin da ya kamata. Doguwar riga baƙa ta ɗauka cikin kayan da ta zo ta miƙa wa Jidda tare da gelenta. Haka ta haɗa musu komai suka yi ɗakin Jidda don gabatar da sallar magariba. Wanka suka yi, ta sa riga dan rigan da ta sa cikin kayan da aka siya mata gurin Kairat. Ta miƙa mata ready-made shadda blue mai masifar laushi da kyau ta saka. Ai kuwa sun yi daidai da ita kamar an auna ta. Bata ɗaura ɗan kwalin kayan ba, sai ta yafa gele kawai. Kairat ta taya ta fesa turaruka masu rikitar da mutum. Hakan ta wuce dining suka nufa, inda su Zaid suke nan suna zaune suna taɓa hiran ofis. A fisge ya kalle ta, take jikinsa ya mugun sanyi, ya jingina bayansa da kujeran dining da yake zaune yana kallon santala santalan hannayenta da ke zuba masa abinci, ga ƙamshinta da ke shiga direct cikin jikinsa yana rugurguza duk wani lakar jikinsa. Da su Kairat za su tafi, bayan ya ba ta cek na kuɗin kayanta ne ta kalle sa ta ce, "Z, I'm so happy for you da ka samu mata kamar Jidda. She is very simple and very very beautiful." Gimtse fuskansa ya saboda jin na gurin, saboda Jidda na gurin, ya watsa mata wani kallo, ta yi sauri ta bar gurin, su kuma suka wuce. Bayan ta gama komai har za ta kwanta, sai ta tuno da Zaid bai sha maganinsa na dare ba, kuma ta san idan ba bashi ta ba, ba zai sha ba, saboda miskilancinsa ko kansa baya rangwantawa, saboda ta yi na rashin abin suturta jikinta. Hakan ya sa ta nufi ɗakinsa kai tsaye ta ƙwanƙwasa. Ƙasan maƙoshi ta ji ya ce ta shigo. Da siririyar sallama ta shigo. Ta madubi yake tsaye yana fesa turare na shirin yin bacci. Ya ƙare mata kallo yana jin ɓacin ran rashin tafiyarsa UK, da yanzu ya yi aurensa a can. Gefen durowar gadon ya nuna mata ta ajiye masa ta fice. Tun daga lokacin da Kaira ta ɗauki alkawarin gyara zamansu, daga nan ta fara kawo mata ziyara akai-akai, don yanzu Jidda ta saki jiki da ita sosai. Ɗinkunan nan ma an kawo mata tuntuni, wadda su ma Zaid da na sanin sayan su ya fara yi, domin duka-duka san makal, don su ma fisgar hankalinsa kawai suke yi in ta saka. Duk da dai Kairat ta zo, fita take da ita yawo, suna ɗan yin zaga gari, har ma da irin su shopping, ga salon da suke yawan zuwa duk after 2 weeks. Abu ɗaya yake mugun damunta shine magungunan da Kaira take bata sun fara mugun damunta yanzu sosai.
Zaid kuma yana nan dai yadda suke, gaisawa kawai ke haɗa su, ita ma gaisuwar wani lokacin in 'yan miskilancin suka motsa baya amsawa. Yau dai baya gari, na yi abin da ya kamata, ina kicin ina aiki ya dawo. Na yi mamakin dawowarsa da wuri, na ci gaba da aiki na. Tana cikin yanka abin da take yanka da kuɓewa da sauransu, ya wukan nan ta yanke ta sake tare da sakin ƙara, hawa yana gangarowa daga idanunta. A zafafe ya nufo ta ya riƙe hannunta yana cewa, "Ya isa, ya isa. Kina hauka ne da ba za ki riƙa duba aikin da kike da kyau ba? Dole sai an yi abincin ne?" Janta ya kawai ya yi ɗaki ya dawo ko first aid box ɗinsa, box yana gyara wurin. Banda kallonsa ba abin da take tun da ya riƙe hannunta. Ciwon nan komai tsananinsa haka ya ragu. Sanda take mishi ne wadda yake huda ta, ko kifta ido ba ta sanyi daga kallon kyakkyawan fuskan shi. Yana sakinta ta miƙe za ta koma kicin, ta ji ya ce, "Ki je ɗakin ki." Allah sarki. A tsorace ta ce, "Na riga na fara ba kana." I say, "Wuce ɗakin ki." Ta wuce ɗaki tana mamakin sa. Allah sarki. Haka ta yi ɗakin ta inda ta yi wanka, ta sa sabuwar rigar baccin ta da ta kai da ta feshe mata shi da sabon turare da ta tabbatar tana shirin kwanciya. Ta ji an yi nokin ƙofar ɗakin ta. A hankali ta sauko daga gadon kafin ta samu abin rufe jikinta ya shigo gaba ɗaya. Cak ta tsaya, wai cak ya tsaya sakamakon fitinannen kamshin da ya ji hancinsa ya riƙa. Kafin ya wani motsi idanunsa sun sauko a kanta. Rigar baccinta ne da ya gani faratas mai kamar yadin net, gashi kuma komai nata yana waje. Ganin yana kallon jikinta ne yasa jikinta ya fara rawa. Ta nufi wardrobe ta ɗauko hijab ta sa, jikinta na rawa, ashe ta zubar da mai kaɗan gurin shafa wannan da ta fito wanka. Sai kuwa tsantsin tayil ɗin ya haɗu da mai ya janta da ƙarfi ta yi sama. Hijabin nan nata ya yi nasa gefen, hannu ya sa ya fisgo ta da ƙarfi. Ƙamshin nan ne cikin tsananin tsoro kuwa, dan in dai har ta gama saddakarwa da ta kai ƙasa kanto ta san za ta karye. Ba ƙaramin mawuyacin hali suka shiga dukansu ba shi da ita haɗuwar jikinsu. Da sauri ya ajiye ta ya fice daga ɗakin, dan dama odan abinci ya yi musu shine aka kawo. Yanzu baya son dawowa gida da wuri saboda baya son ganin abin da zai tayar masa da hankali. Faruk ya gano sa sarai, amma sai ya biye masa suna kaiwa dare a ofis. Yau dai ƙarfe 7 Kairat ta ajiye ta bayan sun dawo daga salon. A gajiye take, gashi kuma wani magani da Kairat ta bata, har wani irin jiri take gani sosai. Toilet kawai ta fada. To dai yau dai Kairat ta gajera mana da Jidda. Nan take ta fada toilet ta yi wanka, ta yi sallar isha, ta sa rigar bacci tare da feshe jikinta da turare ta kwanta. Ƙarfe 12n dare kishi ya tada ita, ta miƙe ta yi ƙofar kicin tana shan ruwa saboda jiri da zazzaɓin da yake son kama ta. Ta juya ta fice. Ta tsaya falon saboda ganinsa, ga dukkan alamu wani abu ya fito ɗauka. Jiri ne ya ɗibe ta. Limshe ido ta yi tare da baya za ta zube, ya riƙe ta yana kallon fuskarta, idanunta da ke faman limshewa kamar a buge take. Sakinta ya tare da cewa, "Ina buƙatar kofi mai zafi yanzu." Juyawa ya koma ɗakin sai ya ci gaba da waya da Tahir. Da ƙyar ta haɗo masa ta kawo, tana ƙoƙarin haɗa hanya. Kashe wayar yayi yana kallon ta cikin mamakin wani irin yanayi da take ciki, tamkar wata 'yar maye yadda take yi kamar 'yar maye. Hannu ya sa ya karɓa ya ajiye, ta juya za ta tafi. Jiri ya ɗibe ta ta faɗo masa yana zaune bakin gado. Ta yi mugun kashe masa jiki ba kaɗan ba. Ya juyar da ita daidai saman gadon ya kwantar da ita, ya sha kofinsa. Ya duka zai ɗauke ta ya kai ta ɗakinta. Cikin halin maye ta sa hannu biyu ta fisgo shi, ta jawo shi jikinta, ta ƙanƙame shi gam. Shi kanshi jikin shi ya mutu, jikinsa babu kaya, don haka haɗuwar jikinsu ya yi mugun tasiri sosai. Lallai kam haɗuwar jikinsu nan ne ya yi wani irin yanayi da mugun tasiri sosai. Tallafo fuskanta ya yi take ba tare da ya ankare ba, ya zura bakinsa cikin nata. Inda ne kuma ɗan Hamza mai ƙaunar ku nake cewa a huta lafiya, kamar yadda kuke ƙaunata nake cewa ina ƙaunar ku. Godiya mai tarin yawa ga Allah da ya bani iko da dama na kawo ƙarshen littafi na biyu, inda nake cewa na gode da ƙaunar ku da addu'o'inku gare ni. A yi mini uzuri, mu haɗu a littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ni a cikin littafin Zuciyarmu Ɗaya, littafi na ƙarshe. A huta lafiya. Kai kai kai, kun ji inda labari ya juye kuma.
Ba ni da abin da zan ce dai, sai dai kawai in ce ku yi min uzuri, mu haɗu a littafi na ƙarshen kawai. Jidda za ta huta, masoya Jidda ku yi farin ciki. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe.